Kotun dai ta sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen 'yan majalisun tarayya da ke nan Kano, wadda ke zamanta a unguwar Bompai, ta soke gami da ƙwace kujerar ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar ƙaramar hukumar Madobi, Kura da Garin Malam, Honorable Yusuf Umar Datti na jam'iyyar NNPP, sakamakon abin da kotun ta ce ta gano cewa bai ajiye aiki ba daga Jami'ar Bayero a inda yake, wato dai kwanaki 30 kafin lokacin zaɓe. Mai shari'a Justice Ngozi Flora Azinge ta kuma soke shahadar da hukumar zaɓe ta INEC ta bawa shi Datti, tare da umarnin cewa hukumar zaɓe ta tabbatar da Musa Ilyasu Kwankwaso a matsayin wanda ya lashe wancan zaɓe sakamakon ƙuri'u masu yawan gaske da al'ummar wancan yanki suka kaɗa masa a zaɓen da aka yi na ranar 25 ga watan Fabrairun wannan shekara da muke ciki. To sai dai a nasa ɓangaren kammala hakan ke da wuya. Lauyan da ke jagorancin shari'ar a ɓangaren masu gabatar da ƙara, wato jam'iyyar APC, Barista Miscellaneous Duru, ya bayyana cewa dama gaskiya ce ta yi halinta.
Kotu ta saurari karan Musa Kwankwaso, ni ne lauyan Musa Kwankwaso. Sunana Miscellaneous Duru. Ta saurari karan Musa Kwankwaso kuma ta ce shi ya cancanta ya zauna kan kujerar su, kotu ta bashi kujera. Ta ce wancan mutumin bai abubuwan da ya shigar da a cikin fom ɗinsa ya yi ƙarya a cikin su, ba gaskiya ya faɗa ba, haka aka yi.
To sai dai a nasa ɓangaren lauyan jam'iyyar NNPP, Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzirci, ya bayyana cewa sun yi mamaki matuƙa da irin matsayar da kotun ta ɗauka akan wannan shari'a.
Wannan ƙara ce yau gashi aka ce wai ita petition tribunal ta ce shi wanda muke tsayawa wai ba a yi baya sunansa a cikin rijista, wanda abin mamaki ne a ce kotu ta tribunal ta kau da kanta maimakon ta kalli abin da Supreme Court da Court of Appeal suka yi kwana ukun nan kawai da suka wuce, suka yi bayani cewa duk maganan da yake cikin harkar issue ɗin da ta shafi member na political party sai election matter. Amma wannan tribunal ta ɗau wani dimension daban. Mu a gurinmu wannan kuskuren fahimta ne, wanda kuma muna tabbatar muku cewa ba inda za a yi wannan hukunci ya tsaya. Da yardar Allah za mu yi appeal against it, kuma za a kwashe ɗin shi in Allah ya.
Daga bisani dai an ɓarke da sowa da kuma shewa tsakanin magoya bayan shi Musa Ilyasu Kwankwaso, waɗanda suka yi dafifi a harabar kotun suna jiran fitowarsa. Har ma dai daga bisani yake cewar ya gode wa Allah, domin kuwa irin yanayin da aka tsinci kai a kai a wannan gaba ne abokan hamayyar tasu za su gane cewa su al'umma suke yi.
Ranar Lahadi da ta wuce wata uku huɗu an bayyana cewar ban yi nasara a zaɓe ba. Muka kuma yarda da Allah, muka ce kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma alhamdulillahi, Allah cikin hikimarsa shi ya ɓoye abin da ya ɓoye, sai gashi an samu matsala wadda take kuma ta zama alkhairi a gare ni, wanda kowa ya ji abin da kotu ta faɗa, laifin da ya sa aka karɓi kujera. Mun gode wa Allah. Mu namu abin da za mu yi shine dama al'umma sun zaɓe mu, kuma in za a yi zaɓe so 100 zan ci zaɓe. Amma tunda demokradiyya ake yi, kowa zai fito ya riƙa cewa ai baka ci zaɓe ba, ko surutu kake a rediyo, babu irin abin da ba a faɗa. Mu kuma abin da muke faɗa shine mun yarda idan Allah ya ba mu dama mu taimaki al'umma. Su kuma idan Allah ba su dama, na faɗa shekara uku huɗu baya cewar kada a zaɓi Kwankwasiya. Idan aka zaɓe ta za ta tozarta al'umma, za ta ci mutuncin mutane, za ta yi sakaci da komai. Yau wata 3 duk abin da na faɗa gashi ya tabbata. Labari ma da na samu da ɗumi-ɗuminsa, an fara samun takun saƙa da shi Kwankwaso da Abba Gida Gida. Amma dai idan ta fito kukwaji.
Amma dai abin da muke so mu ba da sako shine mun dogara ga Allah, mun kuma yadda Allah ne mai yi, ko mun yadda ba wayen mu ba ne Allah ya mana. To muna fatan Allah ya iya mana mu je wannan kujera da Allah ya ba mu. In aka gama komai daga nan har a fil duk inda za su je, yanzu ni na kai ƙara, yanzu kuma ni za a kai, domin a yanzu sunana zababben dan majalisar Kura Madobi Garin Malam. Kana so baka so, yau Allah ya tabbatar da wannan. Ko a mafarki ba zai fito ya ce shine dan majalisar tarayya ba. A yau Musa Ilyasu ne zaɓaɓɓe halattacce, wanda kuma kotu ta tabbatar da hujjojinta kuma da doka, kuma da doka ake aiki. To mun gode wa al'umma jihar Kano, mun gode wa jagoranmu mai girma gwamnan jihar Kano, tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da kuma ɗan takararmu na gwamna, gwamnanmu da muke jira ya zo. Akwai masu irin wannan social media, wayanda suke TikTok, wayanda suke Instagram, inda ake cin mutuncin mutane. Duk wannan baya damuna. Akwai abubuwan da in muka faɗa, in aka saka, sai wani ya ce a sha magani, wata mu ba mu da hankali. To yau su za su sha magani, domin kujerar nan ta mazaɓar duk wani ɗan Kwankwasiya ubansa Kwankwaso. To yau kujerar nan ta Musa Iliyasu Kwankwaso ce. Kaga su za su sha magani in dai suna da hankali da tunani. A yau ba za su sake yin wani abu ba, maganin nan su za su ci gaba da sha. Kuma muna roƙon Allah daga nan zuwa sati ɗaya biyu, muna sa rai in Allah yarda za a ji wani alkhairin na Gawuna da Garo. Har yanzu Musa Ilyasu Kwankwaso ina nan akan Gawuna da Garo, amma na yi kira da Gawuna da Garo, idan Allah ba su gwamna, kuma zan ci gaba a madadin 'yan jam'iyya, a kula da masoya wayanda suke ta ƙoƙari ta social media ake rigima da su, ta Facebook, abubuwa dai da yawa, a kula da su, a riƙe su, a riƙe masoya. Wanda duk ya dawo daga baya bayan Allah ya ba su, wanda ba su yarda ba, mun yarda a karɓe shi, a riƙe shi, domin za ka iya dawowa. Amma dai a gama da sauran masoya bayan shekara 3, in shekara ƙarshe ta zo an tabbatar da imanin dawowarka, to sai a yi ma abin da za a yi maka. Muna godewa dukkanin masoyanmu da magoya baya da 'yan jarida da kowa da kowa. Inda kuka zo nan lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya.